Iyalan waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yayin harin da suka kai a babban asibitin Gulu da ke ƙaramar hukumar Lafai ta jihar Neja na ci gaba da bayyana damuwa na irin halin da 'yan uwa da iyalansu ke ciki a hannun 'yan bindigar, waɗanda suka ce kullum 'yan bindigar na yi musu barazana hallaka su idan ba a kai musu kuɗin fansar da suka buƙata ba. Sai dai a cewar gwamnatin jihar ta Neja na ci gaba da ɗaukar dukkan matakan da ya dace wajen tabbatar da an kuɓutar da ma'aikatan asibitin da iyalansu cikin ƙoshin lafiya. Wakilinmu na jihar Neja, Zakara Adamu Kwantagora, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
'Yan bindigar sun aukawa asibitin ne a daren ranar Litinin 17 ga watan Oktoban wannan shekarar, inda rahotanni suka bayyana cewar sun yi awon gaba da gwamman ma'aikatan asibiti da iyalansu da kuma wasu ɗalibai masu neman sanin makamar aiki. Tun bayan kai harin tare da yan garkuwa da su ne 'yan uwa da iyalan waɗanda aka sace ke ci gaba da bayyana damuwa da shiga halin tararrabi. Wannan matar da na zanta da ita guda ce daga cikin iyayen ɗaliban da ke ɗaukar horo na sanin makamar aiki a asibitin, waɗanda harin na 'yan bindigar ya rutsa da su da a halin yanzu ke ci gaba da kasancewa a hannun 'yan ta'addan.
Lokacin da abin da ya faru an ce mana gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki. Yanzu kuma yau ya dai ya kai kwana a biyar, abin ya dame ni. Na ce ma mai gidana, gaskiya ka kira su ka tambaye su yanda hali yake, saboda mutanen nan suna ce mana za su kashe yaran nan. Don ko jiya suna mana maganan kuɗi, kuɗin ne ma muke so mu haɗa, wallahi kuɗin ya ƙi ya haɗu.
Na'am, kamar me alakan ku da su waɗannan ma'aikatan asibiti da aka ɗauke?
Ma'aikatan asibitin nan da aka ɗauke, yarinya na tana cikin su, ita tana practical ne a asibitin, babanta shi ma nurse ne a wajen. Shi ne aka ɗauke ta da ƙawarta guda ɗaya, aka ɗauke su da idan sauran asibitin da doctor ɗin da yake asibitin shi ma an ɗauke shi.
Ta kuma bayyana irin halin da ɗiyan nasu da sauran waɗanda aka yi garkuwa da su ke ciki a hannun 'yan bindigar.
Gaskiya muna magana da yaran ko da yaushe, ko jiya mun yi magana da su, ko da safen nan ma na waje na ta bugo.
Kamar wani irin hali kuke jin suke ciki?
Gaskiya su mutanen sun nuna mana yadda suka shiga hannu cikin sauƙi, su fito cikin sauƙi, mu dai biya su kuɗin su su sako mana yaran mu. Abin da suka gaya mana kenan, ba su son soja ko ɗan banga.
To kamar ya yanayin zamantakewan su yake a wannan wuri, kamar suna muku bayani wani irin hali da su kansu suke ciki idan kuna waya da su?
To gaskiya lokacin da suka shiga wajen nan gaskiya ba daɗi. Wani lokacin sun bugo mana suna kuka.
Haka.
Amma tun da muka fara ce musu muna neman kuɗi, muna neman kuɗi, muna ganin hankalinsu ya fara kwanciya. Don ko ita na waje na jiya babanta ya gaya mata cewa za mu kawo kuɗin ta yau, sai ta yi ta murna.
A yayin da na tuntuɓi kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Niger, Honorable Emmanuel Umar, ya bayyana cewar gwamnati da hukumomin tsaro na ci gaba da ɗaukan dukkan matakan da suka dace na ganin an kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Wanda a cewarsa ba lamari ba ne da za a iya bayyana irin matakan da ake ɗauka a kafafen yaɗa labarai a irin wannan lokaci. Sai da duk da wannan alwashi da gwamnati ke ci gaba da yi na ƙoƙarin kuɓutar da waɗanda aka sace, iyayen yaran ƙara kira suka yi ga mahukunta da hukumomin tsaro na ƙara ƙaimi domin kuɓutar da iyalan nasu, waɗanda suka bayyana irin halin damuwar da suke ciki na hana su yin barci da ido biyu.
Gaskiya muna cikin damuwa, don ko iya bacci ba na yi. In na tashi ma kamar zan faɗi, jiri yana yi kamar ya kama ni. Muna kira akan gwamnati, gaskiya ba mu da kuɗi, su taimaka mana 'ya'yanmu su fito. Don wannan mu talakawa ne, ba abin da ba mu siyar ba, yanzu ma ba abin da ya rage ba mu siyar ba. Kuma wallahi ni nawa miliyan 3 suka ce in biya. Gaskiya fata na Allah ya fito min da su lafiya.
Jihar Niger dai na daga cikin jihohin da matsalar tsaron ya daɗe yana addaba, lamarin da ya haifar da salwantar rayuka, hasaran dukiyoyi da raba al'umma da dama da mahallansu. Duk da a 'yan kwanakin nan an fara samun sauƙin matsalar tsaron, musamman a ƙananan hukumomin da a baya matsalar tsaron ya fi ƙamari. Sai dai bullar ayyukan 'yan ta'addan a wasu sassan jihar na ƙara haifar da sabon tunani da shakku ga zukatan al'ummar jihar na ikirarin da mahukunta ke na yaƙi da 'yan ta'addan. Lamarin da masana lamuran tsaro ke bayyana buƙatar ƙara lalabo bakin zaren ƙarar matsalar. Zakar Adamu Kwantagora daga Naija a Najeriya.
To an gaida Zakari Adamu.
Eh, na shiga. Domin akwai wani fim ɗinmu da muke yi mai wai sunansa A Duniya. Yawa shi ne zo a Malam Wa Ka Taɓa. Daman shi fim ɗin gida biyu rabu. In dai baka gidan Kana Baro, to kana gidan Malam Wa Ka Taɓa. Haka ake ta fafatawa. Shi kuma dama ina maganar abin da ake ciki ne, ba abin da ya huce ba, ba kuma abin da zai zo ba. Abin da ake ciki. To burina gashi ina ta yi, sai dai ban san me Allah kuma zai akai ba. Za a iya zuwa samu jari mai ƙarfi ni ma na yi.
Tunda shi ita masana'antar tafiya ake a bata, ba kai ba ta tafiya ta baka, sai da kai ka tafi ka bata. Tunda ba mu ka yi ta ba, Allah ne yi ta. Shi za ga da yawan mu idan mutum ya ci amanarta sai ta rama. So da yawa mutane ba san rai ne da ita ba, rai ne ita. Duk mutumin da ya ci amanarta wallahi sai ta rama, saboda ba kai ka yi ta ba, ni na yi ta ba. Tunda a shekarun baya an so a hana, Allah bai kaddara ba, saboda ba mutum da yi ta ba, Allah ne yi ta. Kuma ana nan ana yi kullum, idan wannan ana ganin ta toshe sai ga Allah ya buɗo da wannan, idan ana ganin wannan hanya ta toshe sai ga Allah ya buɗo da wannan. Shi yasa muna nan lallaba nake yanzu ni rabu da ta lafiya da kake gani. Eh to muna gama da ɓacin rai, za ga wani sai ga wani da girma na da kuma sai ga wani ya dare ni a wajen harkar. Me yaudara zai zo ja ka rimi rimi da baki, amma ƙarshen an tashi abin da za a bakan sai gagara, ko kuma ga an yaudare kayan ga idan aka alƙawari ma ba za a cika ba. To wannan duk na bari cewar sana'a ce ta jawo, tunda ba dan sana'a ba ba isa mun haka ba. To shi ba na da wani abinci ban da tuwon dawa da shinkafa. Iyali na da mata ta ɗaya da 'ya'yana bakwai. Ka Ali shi fim ba ya kai ni Chadi, ya kai ni Kamaru, ya kai ni waye, kawai a doron ba gane ma hankali ya tashi. A nan da muka je garin kifin nan, nan muka je muna wasan gala, wani irin ko ba maguji ne iganni kullum sai ya min fanta guda biyu da kifi irin karfashin nan guda shida a bakin ruwan na gaya maka. Sai ce zai kai ni gidansa, sai ya ce mana ya ce kar ka bi shi, naman mutane ke ci. Na ce eh, ya ce ƙwarai ƙwarai. Na ce wallahi ba zai ci nama na ba ne. Ya ce saboda, ya ce saboda ai sauna yake yi, ƙauna ta yake. Haka idan muka shiga irin kenu ɗin nan da ake tuka a ga wata malam, eh kai ne muka tuka kenu din aka shiga muka je kai haka nan durƙusa na shiga gidan, wallahi sai ga nan cinye mutum nan ga kan mutum haka na shiga ciki. Yi munna yi munna na gama, ya ce in ka dama zan baka wani abu. To ban koma ba sai wannan bala'in ya ere ya faru. Wallahi tallahi mu da mutane ke ci, suka dinga kuka yaran da muka je da su, na mutu na mutu na mutu. Wallahi tallahi na ga wannan rigima ba ƙarfi ba, cikin ruwa nisa muka yi sosai, yayi da kana zuwa zurafa a ruwan da muka je kenu din na shiga kawai ne kundin bala na shi muka tafi. Na ce wallahi ba zai mun koyi ba, ai suna yake yi. Wallahi ba kuma abin da ya mun din iya ta rigima yadda zai mun alheri.
Me matsalar ku da shi? Abin da yake damun ku kenan.
Wala na yi takaicin rashin ganin mutumin nan na gaya maka.
Ko su yake da
A ban ci naman ba dai, ni da man kifi shi kamun kullum. Zai kama kifi ƙarfe 6 da kuma lemo kwalaba irin 50, a nan ma na fara ganin 50 liters a wannan shekarun, irin ƙato kwalaban nan. A babu. A ina ganin wasu suna so mana, amma zuciya ta na yi boyewa saboda ba zan yi auren su ba, saboda bani da kuɗi. Amma ina gani.
Ma'aiki karɓaran kar ka bar musun ta gani ina shauƙi, hannunka guda akan goshi na kai min jami'ul falki. Ruwan wankan ku kafin a fara da haka sanya hannunka, ka yi mun sitira shugaba ba dan na kai ba domin ka. Ka zo har gunda za a yi mun sallawa in ta dubanka, ma'aiki har cikin kabari na bi shi ka sanya haskenka. Idan kuma tambaya sun iso Mahmudu ka ce da su a'a, su bar ni kawai na